Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfadin Marshal, kashi na 33. A hankali ya saukar mata da idanuwansa yana kallon ta, jin tafukan hannayenta a jikin nashi, ta zagayo su bayan shi, ta rufe idanuwanta tana ƙin kallon shi, duk da tana jin idanuwansa na yawo a kanta gabaki ɗaya. Ta gama ji daga zafin jikinsa da ɗumin tafin hannuwanta shi kuma. Sake ɗan buga ƙofa na ta yi tana kiran sunansa cikin yanayi na sake shagwaɓa da murya. Ya kalli ƙofar kafin ya maido da kallonsa kan Naj ɗin da ke jikinsa har lokacin bata motsa ba. A karo na farko da take jikinsa ba tare da ta fara ƙoƙarin ƙwacewa ba. Zame ta yake ƙoƙarin yi ta sakar masa da jikinta ga baki ɗaya da ya gama mutuwa da nutsuwar da ta ji ta samu a 'yan sakanni saboda ganin shower cream ɗin da ya yi wanka da shi, ƙamshin yake mata kyau sosai. Shiga hancinta yake yana sa ta jin daɗinsa. Ƙoƙarin buɗe ƙofar ta shigo Hanna ta fara ƙoƙarin yi, Naj ɗin ta buɗe ido tana kallonsa da fararen idanuwanta, tana sake kallon jikinsa da babu kaya sai towel. Ta sauke kai tana ƙoƙarin kawar da yanayinta da ke sauyawa har lokacin hannuwanta na jikinsa. Tsaf ya lura yanayinta da kuma natsuwarta a jikinsa, ya sake kallon fuskarta da take juyarwa. A hankali ya saki wani murmushin mamaki da takaicin rigimarta. Bai ce komai ba, ya ɗauke ta cak ya juya daidai shigowar Hanna, wadda bayansu kawai ta gani da wucewarsu zuwa ɗakinsa. Rufe idanuwanta ta yi tana girgiza kai da ƙarfi saboda ba ta fahimta ba har ma da yadda abin da ta gani. Uban Mena za ta je ɗakin Marshal ɗin ta yi yanzu da rana tsaka daga kawo abinci bayan ga antinta can tana gidan ba ta tafi ba. Wani wawan jiri ne ya ɗebe ta ta zube kan kujera tana zaman 'yan bori, kanta ta ko'ina da zuciyarta suna ɗaukan zafi da tururi. Wani bala'i da masifa da kata'i ne wanda take gani yana ta ƙara kusanto aurenta da ma soyayyarta da Marshal ɗinta. A bedroom ɗinsa kuwa yana shiga bayan ya tura ƙofar ɗakin da ƙafarsa, makeken lafiyayyen gadonsa. Ya gama cakuɗa da ƙamshinsa ya kwantar da ita yana kallon fuskarta da idanuwanta ke rufe ta kasa buɗewa ta kalle shi, sai hakan ya sake kunna abin da yake ji a kanta. Ya sunkuyar da kansa ya rankwafo fuskarsa dab da tata, numfashinsu yana sarƙewa da na juna. Bugun zuciyarta ya tsananta bugu, ta sake rintsa idanuwanta tana jan wani irin wahalallen numfashi da ta fusgo da ƙyar saboda hannunsa mai sanyi da ya shiga cikin rigarta. Ya shafo cikinta zuwa mararta, ta ƙanƙame shi a hankali tana sake riƙe numfashinta da ke neman fita da ƙarfinta saboda abin da yake mata. Riƙon da ta yi masa ya sa shi kallon fuskar ta, ya kasa haɗe fuskar su cikin sauti. Ya buɗe bakinsa ya ce, "Kina buƙatar mijinki ne?" Kunya da takaicin zancensa ya sa ta yunƙurowa za ta tashi. Fuskar su ta ƙarasa haɗewa, bai tsaya komai ba. Ya buɗe bakinsu yana haɗewa da nata. Suka saki ajiyar zuciya kusan lokaci ɗaya. A hankali ya ɗan buɗe idanuwansa da suka yi ja ya ɗan kalli fuskarta a wahalce, idanunta har lokacin a rufe, ya sake shigar da ita jikinsa sosai ya rungume ta. Duk abubuwan da yake mata tana ji kuma ta san yunƙurin me yake yi, amma gaba ɗaya hankalinta a tashe yake saboda ta san wahalar da ta sha lokacinsu na ƙarshe. Haka zalika kuma idan ta koma Sajo za su iya gane me ya faru Daga zuwa kawo mai abinci. Dakatar da shi ta ta hanyar janye jikinta kaɗan tana kallon shi. Wani irin ɓoyayyen numfashi ya sauke tare da rufe jajayen idanuwansa ya buɗe. Ya miƙe kai tsaye ya nufi toilet ya shige ya rufo ƙofar ya bar ta kwance tsakiyar gadon idanuwanta na cikowa da hawaye. Ya ɗan ɗauki mintuna sosai kafin ya fito da sabon wankansa fes yana sake zuba ƙamshin gel ɗin wankansa. Fuskar ta fresh babu wani alamar ɓacin rai ko damuwa. Kai tsaye gaban madubi ya nufa ya fara shiryawa kamar yadda ya saba, turarruka da oil kawai ya shafa. Ya sanya tirikwata navy blue da farar designer polo shirt. Ya ɗauki wayarsa ya fito falo kai tsaye. Yana zuwa ga mamakinsa Hanna na zaune a falon. Ya ɗan yamutsa fuska cikin mamakin zamanta. Kai tsaye yana nufar dining ya ce, "Me yake yi a nan? Ina nufin ya aka kika shigo?" Da jajayen idanuwanta da ke tsiyayar hawaye ta kalle sai kuma ta kasa magana. Ta fashe da siririn kuka tana ɗauke kai daga kallonsa zuwa kallon hanyar bedroom ɗinsa da bata ma san yaya take ba ga Naj da babu zato babu tsammani har ta mata tazarci. Har ta mata nisa ta riga ta isa ga Marshal ɗin dan ɗauke kai tai tana kallonta. Daga kallonta ya yi cikin 'yar kulawar da yake mata ya ce, "Akwai matsala ne? Kina lafiya?" Girgiza masa kai tai tana share hawayenta da ke sake tsananta gudu ta ce, "Matsala na shine auren ka Marshal. Rashin lafiya na son ka ne yake neman yi min illa. Gaskiya ni dai ni ma auren nan nake so a yi. Na san matsayina a wajenka." Wani irin kallo ya mata na mamakin rashin sanar da su da Dad Alfa bai yi ba akan ra'ayinsa na rashin buƙatar ƙarin aure zai yi magana. Buɗe ƙofar bedroom ɗin Naj ya sa shi jin ba zai faɗa wa Anna ɗin ba. Hakan yanzu ya kalle ta cikin irin ‘yar kulawar da ya saba bata yana nufar dining ya ce, "Zan ci abinci, idan na gama zan fita. Zan fita, za ki zo da ni." Jin hakan ya sa Anna ɗin kallonsa tana ƙarasa share hawayenta jin ɗan farin cikin hakan da ya yi mata a gaban Naj wanda ta fito sanye da rigarsa da ta yi mata mugun yawa saboda ba ta ga inda ya jefar mata da doguwar rigarta ba. Wani mugun yawo Hanna ta haɗiye zuciyar tana neman buga tana kallon dogayen fararen cinyoyin Naj ɗin da ke fili a bayyane suna ɗaukan ido da haskensu saboda rigar iyakacinta tsakiya zuwa rabin cinyoyinta. Naji kuwa sai da ta kawo tsakiyar falon ta lura da Hanna a falon cikin tsananin mamakinta da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta duk da bata yi magana ba take kallon Hanna ɗin kafin ta juya ta kalli inda Marshal ɗin yake zaune a dining yana cin abincinsa. Juyawa ta ta koma ɗaki saboda yanayin kayan da ke jikinta zuciyarta na ɗaci. Kai tsaye tana shiga ta ringa duba rigarta ido rufe saboda ta sanya ta bar sashen kafin takaicin zuwanta ma tun farko ya san yadda ya yi da ita. Bata ga rigarta ba don haka ta zare rigarsa da ke jikin nata ta sanya wata jallabiyarsa fara da ta ɗauka sosai ta zube mata har ƙasa ta tattara rigar ta nufi ƙofa ta fito. Tana isowa falon ko kallon inda suke ba ta ba ta nufi ƙofa za ta fita. Har ta riƙe handle ɗin ta buɗe ƙofar ta ji an riƙo ta tare da dawo da ita a hankali. Ko ba ta ɗago ba ta san shi ne tun da zuwa yanzu ta haddace ƙamshinsa da taushin jikinsa. Ɗan ƙwacewa take yi tana mutsu-mutsu yana kallon ta ba tare da ya kalla Hanna ba idanuwansa a kan fuskar Naj ɗin da ta bayyanar da matuƙar ɓacin rai da fushi ya ce, "Hanna, za ki iya ba mu waje. Next time kar ki sake shigowa nan ɗin, idan za ki yi magana da ni kawai ki kira ni ba sai kin zo nan ba." Sabbin hawayen baƙin ciki Naj ne na ɗazu da take riƙewa suka ɗan gangaro mata ta goge tana miƙewa tsaye idanuwanta a kan Naj da ta dakata da mutsu-mutsun da take jin abin da ya faɗa ta juya za ta fice. Ta tsaya ta ce, "Fitar da za mu yi fa?"
Je ki shirya, ga nan fitowa, ya ba ta amsa. Tana rufe ƙofar bayan fitar ta ya kalli Naj ɗin da ta ɗago ita ma shi take kallo idon ta wani iri. Ya ɗan kame fuska ya buɗe baki a natse ya ce, kamar da gaske. A hankali za ki fita daga nan ki ratsa harabar gidan nan ki isa sashen Hajjo a hakan? Sake kallon wuyanta zuwa ƙirjinta ya yi da suka fito sosai saboda yawan da rigar ta yi mata. Ya sake kallon ƙafafunta a fili don ta ɗan tattare rigar ta ɗan sake ta yana ɗauke kai ya ce, kina buƙatar tunani ne a cikin kanki? Saboda na kasa gane kan yara gare ki ko kuwa na tsofi da ya gama tashi a aiki. Maganarsa ta sa ta ɓata fuska tana ɗagowa da kallonsa kamar za ta yi kuka ta buɗe baki za ta yi magana. Ya zuba bakin ido maganar ta kasa fitowa ta haɗiye numfashi. Ya kalli cikin idonta yana cewa, faɗa abin da za ki faɗa mana. Juyar da idonta ta yi da suka kusan saka shi losing balance ya dafa kujerar da ke bayansu yana mata kallon mamaki duk da ita ba ta musamman tana yi ba. Ta sake buɗe baki a hankali cikin wata ƙaramar murya mai taushi ta ce, ka daina kallo na. Sake losing balance ya yi suka zube zaune kan kujera tana kan cinyoyinsa ya ɗan rufe ido yana sauke ajiyar zuciya ya buɗe ya kalle ta cikin yanayi na son tabbatar da wani abu ya matso da fuskar ta zuwa tashi ya haɗe goshinsu yana kallon idanuwanta da ta kasa ɗagowa ta kalle shi da su ya saka mata iskar bakinsa da ta kuma kashe mata jiki da yanayin da take ji a kansa. A hankali ya haɗe bakinsa yana kissing nata tare da zagayo da hannuwansa ƙaramin ƙugunta ya rungume ta suka matse sosai yana sakar mata jikinsa ga baki ɗaya. Da ƙyar ya iya controlling kansa ya ƙyale ta tare da ɗagowa ya kalli fuskarta da ta yi ɗan ja saboda ya matsarta da ya Ta sauke kai tana ƙoƙarin miƙewa cikin kunya ya riƙo ta tare da ita ya bata lafiyayyen light kiss a kumatu kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, kina son hana ni fita ne yau? Ɗan kallonsa ta yi tana rabuwa da jikinsa a hankali ta buɗe baki ta ce, ban san me kake magana a kai ba. Wannan shine karo na farko da ya sakar mata murmushin da ya sa ta kasa ɗauke ido a kan shi har sai da ya riƙo hannunta ya kai bakinsa ya kissing cikin yanayin da ya sake hargitsa zuciyarta da wasu sabon feeling ya ce, kar ki damu, za ta bar miki space ɗinki na bebin mama na, kin ji? Wani ɗan ƙaramin numfashi ta haɗiye da ƙyar a hankali kafin ta juyo ta kalle shi da idanuwanta da suka yi wani iri. Kama hannunta ya nufi dining da ita ya zaunar da ita cikin kulawa ya ce, ki ci abinci Hanifa. Ki ci abinci Hanifa, ta yi min text cewa wai baki ci komai ba. Zuba mata faten dankali da naman kaza babu ƙashi ko ɗaya sai kabeji da su karas da ke ciki. Kallon agogon da ke hannunsa ya yi saboda akwai inda zai je ya yi wani aiki saboda tafiyarsa da zai yi jibi. Ta haka ya miƙe a hankali ya nufi ƙofa yana cewa, ki ci a nutse, kin ji? Ficewa ya bar ta zaune tana cin abinci ba don hankalinta na kai ba. Sosai ta ci abincin kafin ta miƙe ta tattara kayan ta maida basket. Ta dawo falon ta zauna tana tunanin yadda za ta koma can cikin gida gurin sa Joe saboda rashin suturar arziki kuma gashi ta kasa tilasta kanta akan ta bijirewa maganarsa ta tafi haka. Idan ma ta je ba za ta iya shiga ba da ta fito da kayan ta tsaf yanzu kuma ta koma da wasu daban. Ta ce ina nata suka je kenan. Wasa-wasa sai ga ta har kusan la'asar a sashensa don ma baccin ƙaƙanika ya ɗauke ta amma bai wani jima ba ta tashi cikin sa'a ana la'asar sai ga Hanifa ta kawo mata wayarta da ake ta kira. Tana ganin Hanifan bayan ta yi ta knocking ta zo ta buɗe mata ƙofar sai ta ji sabuwar kunyar kanta da takaici ya kama ta. Ganin kallo ɗaya Hanifa ta mata tana murmushi. Tana neman magana ta ce, bacci kike na kin bar Anta Amina tana ta jiran ki har yanzu. Kasa cewa komai ta yi ta karɓi wayarta tana komawa ta zauna cikin damuwa ta ce, Don Allah Hanifa, ki je ki kawo min wata doguwar riga na saka, tuntuni ina son dawowa, ba zan iya komawa da wannan kayan ba. Mayafin jikinta Hanifa ta zare ba tare ta bata tana cewa ki yafa wannan akan wuyan rigar sai ya rufe shikenan. Karɓa ta ta yafa suka fito. Naj ɗin na ta kama jikinta, kunyar Rajo na ɗawainiya da ita tun ba su ƙarasa ba. Suna shigowa falon Allah ya taimake ta Hajja ba ta falon sai Anta Amina da ta fito daga kicin saboda yau ita ce ta yi wa Hajjo tuwon alkaman da take so da miyar zogale. Tana ganin su ta ƙarasa aje kular da ke hannunta kan dainin tana fuskewa ta ce, bari ban ƙarasa ba na zo mu tafi ko na tun ɗazu na yi ta jiran ki, na ma yi tunanin ko kin wuce ne daga can. Banza ta yi wa Anta Amina saboda ta gano kunyar da suke tila mata ita da Hanifan tare da ingizawa. Ɗakinta ta shige ta rufe ƙofar tare da sakin ajiyar zuciya tana lumshe idanuwanta. Ƙamshinsa na shigar mata hanci saboda rigarsa da ke jikinta. Sallah ta fara yi a lokacin rigar tana jikinta ta ƙarasa cirewa ta sanyo dogon hijabi a kai ta fito ta nufi kicin ta ɗauko kek da samosa da aka gama soyawa daga firij ta ci ta dawo ɗakinta ta shige. Tana jin Anta Amina da Hanifa na magana ta ƙi tankawa ta shige saboda Jo da ta fito lokacin kuma ta san ta fahimci komai ita ma. A gidan Anta Amina ta wuni har dare suka yi sallar magariba da isha'i kafin suka fito cin abinci wanda da ƙyar ta iya danne kunyarta ta fito zuwa dining ɗin. Tana gama zama ta ji shigowarsa a cikinta saboda ƙamshinsa da idanuwansa da ta ji a jikinta. Ta sauke wani ɓoyayyen ƙaramin numfashi tare da ajiyar zuciya tana ɗaukan kofin ruwa ta sha saboda bugun zuciyarta ya daidaita. Sanye yake da wata jallabiya farasol da ke sheƙi yana fitar da ƙamshi mai sanyi, fuskarsa tana cika ido da kwarjini ya ƙaraso dining ɗin ya zauna yana kallon ƙaton hijabin da ke jikinta ya saki wani siririn murmushi saboda gane har lokacin rigarsa ce a jikinta. Suna fara cin abinci Hanifa ta ce tafiyan nan na ji ya tafiyan nan Najibu kuwa? Gyaɗa mata kai kawai yayi yana cin abincinsa cikin nutsuwa. Hajja da ta ji amsarsa ta ɗan kalle shi tana cewa Hanna ma tafiyar nata na nan kenan. Ita ma gyaɗa kai a hankali ba tare da ya buɗe baki ya amsa ba. Ɗagowa Hajja ta yi gaba ɗaya tana kallon sa ta ce idan har Hanna za ta je ina ga za ka je da matarka ita ma, ko ba komai za ta ga wani likitan a can tunda tafiyar ba mai daɗewa ba ne. Sai a lokacin ya ɗago tare da kallon Hajjan kaɗan kafin ya kalli Naj da cin abincin kawai take yi amma ba taste ko kaɗan. Mai da kallonsa kan Hajja cikin natsuwa ya buɗe baki ya ce ba na tunanin hakan idan har ba ita ce da kanta ta faɗa za ta je ɗin ba. Kusa tare dukkaninsu suka kalli Naj wanda ita ma shi ta ɗago tana kallo zuciyarta na harbawa saboda ba ta yi tunanin ya faɗa hakan ba, tana tunanin umarnin Hajjo kawai zai bi. Kallonsa take tana juya maganar tasa a zuciyarta kafin a ɗan ta ɗan ɗauke idanunta daga kansa tana ƙoƙarin basar da yanayin da ta shiga a kan tafiyar tasa da Hanna. Ci gaba ta da cin abincinta a hankali cikin sanyi da nutsuwa. Tana jin idanuwansa a kanta amma ta ƙi ɗagowa tana ci gaba da cin abincin. Hajja ta kalle ta kai tsaye ita ma tana ci gaba da cin abincin ta ce Najima za ki iya bin sa kuwa ko dan saboda yanayin ki kin ji ki je can ki yi awon cikinki a can kafin ku dawo za ki ɗan samu tuwo mai kyau. Haɗiye ruwan da ta kurɓa a baki ta hankali tare da ɗagowa ta ɗan kalli gefen Hanifa da ta zuba mata ido tana jiran jin amsarta. Shi kuwa mai da hankalinsa kan cin abincinsa a natse fuskarsa na bayyanar da wani sirtaccen murmushin da bai bayyana ba duk da hakan yana jiran ya ji amsar tata. A hankali ta gyaɗa wa kai tana jin numfashin da ke sarƙe mata saboda kunyar zancen ta buɗe baki a hankali ta ɗan ɗora da cewa zan ga likitan a can tun da kin ce.
Wani lafiyayyen murmushi ya saki a hankali lokacin da ta gama faɗar hakan. Hanifa ma murmushin ta saki tana ɓoye dariyarta. Hajja kuwa komai ba ta yi ba, ta ci gaba da abincinta. Cin abincinta tana cewa, "Eh, na ce kam ki je can ki ga likita ki ɗan huta." Ƙarasa shanye ruwan kofin ta ta yi tare da miƙewa tsaye a hankali ta bar dining ɗin. Ta nufi ɗakin ta ta shige tare da rufe ƙofa tana sauke ajiyar zuciya da numfashi. Zare hijabin da ya ishe ta ta yi ta ajiye tare da nufar kujera ta zauna tana ɗan lumshe fararen idanuwanta ta buɗe a hankali tana jin kunyar kanta saboda tuno irin amsar da ta bata kai tsaye ba tare da ta yi nazarin maganar ba. Yanzu shikenan kowa zai ji kuma ana gani za ta bi shi zuwa wata ƙasar bayan an san idan sun je gida ɗaya za su zauna daga ita sai shi. Ita kam yaya za ta yi da wannan kunyar? Tun ranar da aka ɗaura mata aure da shi take shan kunya kala-kala, musamman da cikin nan ya bayyana, shi kenan gidansu ya zama abin tsoro. Zuwanta saboda Dada har koyaushe ta ƙi daina faɗar ta ci amanarsu, ta saka su rarrashin banza suna tada jijiyan wuya saboda akan ta ƙi auren sai ga ciki. Zancen munanan hali na kunya mai girma ya sake saka mata. Miƙewa ta yi ta zare jallabiyar jikinta ta ɗaura towel ta naɗe rigar ta ajiye cikin wardrobe ta nufi toilet ta shige don ta yi wanka ta kwanta da wuri ko za ta samu bacci. Bata wani jima a cikin toilet ɗin ba ta fito jikinta ko'ina da ruwan wankan da ta yi ruwan zafi wanda suka saka jikin nata har ya ɗumi. Ta ɗan ƙarasa gaban mirror tana tsane ruwan jikinta da ƙaramin towel. Ta shafa body oil, ta shafa humra masu sanyin ƙamshi a jikinta, ta nufi wajen kayanta ta buɗe wardrobe ta ɗauko kayan bacci, riga da wando guntaye ta saka, ta nufi bakin gado ta zauna tana ɗaukan wayarta da ke vibrating. Alamar kira tana dubawa namba ɗin da ta gani ya sa gabanta ɗan faɗuwa tana sake kallon namba ɗin saboda idan har ta canka daidai kamar lambar Marshal ne. Dan ya taɓa kiranta da shi tana ofis lokacin da aka yi rigimar Abbas. Ajiyar zuciya ta sauke kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka a hankali ta ɗora a kunnenta ba tare da ta iya buɗe baki ta ce komai ba. Numfashinta da ke sauka cikin kunnensa ya sa shi jingina da kujerar da yake zaune a falonsa, ya ɗago kansa ya kalli agogon ya ga lokaci, ya sauke numfashi kaɗan tare da kashe wayar yana ajiyewa gefensa. Cire wayar ta yi daga kunnenta tana kallon ta da yanayi na ɗan basar da yanayin da ta shiga na murmushi. Lambar ta ƙurawa ido tana kallo, zuciyarta na neman ingiza ta ta yi saving lambar. Aka turo ƙofar ɗakinta a hankali cikin nutsuwa, ba ta ɗago ba saboda tunanin Hanifa ce. Sai da ya tako yana tahowa wajenta ta ji ƙamshin turarensa ya shiga hancinta, ta ɗago da sauri ta kalle shi, shi kuma wayarta yake kalla yana ɗauke girarsa da ya gani. Yadda take zaune a natse ta ƙura lambar wayarta ido. Basarwa ta yi tana shigar da wayar ki ta ajiye a gefenta tana ɗauke idonta daga kansa tana ɗan kame-kame. Fatan kar ya yi magana ko wani tunani akan hakan. Ta bayan ta ya rankwafo da fuskarsa ya zura kansa ta cikin wuyanta ya ɗora bakinsa kan kunnenta cikin wani irin sauti mai tsananin taushi da son ƙara mata kunya saboda kunyarta na kashe dukkanin natsuwarsa ya ce, "Ba sai kin saka kiran ba, gani na zo." Kasa ɗagowa ta yi ta kalle shi tana ƙoƙarin miƙewa ta bar wajen saboda ta fara fahimtar koyaushe da gayya yake mata wasu maganganun. Hannunta ya riƙo ya dawo da ita yana zauna ya zaunar da ita kan ƙafafunsa yana kallon fuskarta da ke cike da kunyar da take basarwa. Har lokacin ya riƙe hannunta yana sauke numfashi mai sanyi na samun nutsuwar da ya yi bayan zuwansa wajenta. A hankali ya kwantar da kanta kan kafaɗarsa ta lafiya tana sauke ajiyar zuciya ita ma. Buɗe bakinsa ya cikin nutsuwa lokacin hannunta na sauke da nashi ya ce, "Ya yaro na ko yarinya ta, ina fatan suna ƙalau."
Wani yanayi na mutuwar jiki tambayarsa ta saka ta a ciki saboda wannan shine karo na farko da maganar cikin nasu ta shiga tsakaninsu bayan wancan tashin hankalin da suka yi a asibiti. Ta kai hannunta kan cikin a hankali ta ɗora tana ƙaunar cikin na ƙara mamaye ta. Ta ɗago ta kalle shi daidai lokacin da ya ɗora hannunsa a kan nata hannun da ke kan cikin ya sake cewa, "Kin shirya zama uwar bebin yanzu?" Zame hannunta ta yi tana barin nasa hannun a kai ta ɗauke idonta da kansa hankali ta furta, "Me yasa kake tambaya ta hakan yanzu?" Kwantar da kansa ya a jikinta cikin nutsuwa ya ce, "Ina tsananin son cikin ne bayan ya ƙoshi da dukan da na sha gurin samar da shi." Bata taɓa sanin ya kai haka ba a wajen iya magana mai nauyi ba, sai yanzu ta ƙara tabbatarwa ta kasa danne girman kunyar maganar tasa, ta miƙe tsaye tana barin wajen ta nufi bakin gadonta tana ƙoƙarin hayewa ta kwanta ta shige bargo ko ta rage jin girman kunyar zancen da ya yi mata. Shi kam dai binta ya yi da kallo saboda gajeren wandon da yake jikinta da wani mayen sanyin kallo yana tasowa ya riƙo ta kai tsaye juyo da ita yana kama fuskar ta ya haɗe bakin su waje ɗaya. Yana sakar mata ƙamshin mintin da yake bakinsa. Haka yana binta da wani mayen kallo ya jawo ta suka kwanta a kan gadon. Asubar fari da kansa ya taimaka mata ta yi wanka saboda yanayin da ta kuma shiga ko a yau ɗin da ya kuma kusantar tata ta ji jiki matuƙa. Bayan wani wankan kaya masu ɗan kauri ya ɗauko mata ta saka saboda sanyin asuba ya kuma kashe AC na ɗakin ya koma ya yi nasa wankan ya fito ɗaure da tuwel a ƙugunsa ƙaƙƙarfan jikinsa a bayyane ruwa na ɗiga ta sauke kai a hankali tana ɗaukewa daga gefensa ta tayar da sallah don dama a kan dadduma take. Bayan fitarsa sallar asuba tana ta faman kada ya dawo saboda kar su Hajjo su fahimci kwanansa nan ɗin. Tana gama sallah ta yi addu'o'inta ta miƙe a hankali ta nufi gado ta yi ta kwanta tana sauke numfarfashin wahala. Kafin ta rufe idanu a hankali tana jin bacci na zuwar mata. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.